Ƙarshe za a bar ma mutane sallah su ta yi, su ta dungura goshi suna sallah, amma kuma sallah ba ta da amfani wurinsu. Sallah ba ta hana ka ba ka je kasuwa ka cuci wani, ba ta hana ka ba ka je makaranta ka ƙwari wani, ba ta hana ka ba ka zalunci makwabcinka da sauran dukkanin abin da sallah kake, amma ko ba ta hana ka ba. Kuma ga ya Allah madaukakin sarki yana cewa inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Ita sallah tana hana alfasha da abin da Allah ke ki. To duk wanda kaga kawai yana sallah amma bata hana shi yin mummunan ayyuka ba da ayyuka na gaba da gaba wanda Allah ya hana, to ya tuhuma sallar shi. Sallar shi akwai inda take da matsala. Amma in dai kana yin sallah yadda ya kamata, ka yi ta yadda addini ko yadda shari'a ta koyar da ita, to in Allah ya soya da sallah ka sai ta hana ka aikata abubuwan da Allah ya haramta, ko kuma mafi yawan abin da Allah ya haramta zaka ga kana kauce mashi, musamman abin da ya shahi amana. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa la dina liman la amanata la, babu addini ga wanda bai da amana. Wa in aqama salata wa ata zakata, ko da ya tsaye da sallah ya fidda zakka, to babu addini wurin shi. Ma'ana dai addinin sa yana da matsala, yana da tasgaro. Ma'ana shi kasancewar shi musulmi kamata ya zama mai amana, to sai zan bai da amana amma kuma yana ta sallah, to ina amfanin musuluncin shi? Ai dama abin da ake so a bambanta tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba, amana. A ganka mai aminci, mai amana, za a amince maka. Shi yasa farkon lokaci da musulunci ya zo, kafin a yi wahayi na farko, al'ummar cikin Makka sun naɗawa manzon Allah da suna Al'amin, sunan shi mai amana kawai. Musulunci bai zo ba, ba a aiko shi a matsayin manzo ba, amma an ce duk mutane sun yarda da shi. Idan ka bashi ajiya, yadda ka bashi zai baka, baka da zulumi. Shi yasa waɗannan ɗabi'un suka sa lokacin da aka ce an turo shi a matsayin manzo, mutane sai suka yadda saboda yana da amana. Amma a yau za ka ga mai babban riga, za ga mai babban rawani, za ga mai kuɗi, za ga mai mulki, za ga babban malami, kuma yana cin amana al'umma. Wanda kaga ya kamata a ce siffar ka ta nuna kar a zuciya, amma kuma a yau za ka ga siffa har siffa, amma kuma zuciyar ba ta da kyau. Da haka ‘yan uwa musulmi, mu sani cewa wanda duk yake maciyin amana, ko bai damu da cin amana ba, ko bai damu da ha'inci ba, to musuluncin nashi ma gurgu ne yake aikatawa, har sai lokacin da ya zo ya gyara, sai lokacin da ya daidaita.